ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد. Muna 9 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu, littafin Ash-Shaykh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Bayan hujjojin da malam ya kawo da tabbatar da nau'o'in tawassuli na shari'a guda uku da hujjojin shi, malam ya yi bayanin bayan waɗannan nau'o'in guda uku babu wani tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi. Ko mutum ya yi tawassuli da sunan Allah ko sifar Allah, ko mutum ya yi tawassuli da kyakkyawan aikin shi wanda ya saboda Allah, ko mutum ya yi tawassuli da neman addu'a daga wani mutumin kirki, annabi ko wanda ba annabi ba. Waɗannan kawai su ne tawassuloli da suka tabbata a shari'a. To akwai shubhohi waɗanda wasu ‘yan bid'a suke kawowa don su tabbatar da wasu nau'o'i na tawassulai ba waɗancan nau'o'in guda uku ba, saboda su tabbatar da cewa ana tawassuli da zati da alfarma da haƙƙi da daraja. Suna amfani da wasu hadisai na ƙarya da wasu hadisai masu rauni da kuma wasu hadisai ingantattu waɗanda sun ka karkatar da ma'anarsu daga ma'anarsu ta gaskiya, ko da rashin sani ko da daganganci. Malam waɗannan shubuhohin su ne ya ƙulla ma fasali na musamman, ya ce fasali na huɗu a kan wannan shubuhohin su ne malam ke so ya warware muna, saboda gan mu ruɗu da su kuma ga su ruɗi mutane da su. Malam ya ce alfaslun rabi'u, fasali na huɗu, shubuhatun wal jawabu alaiha, shubuhohi da amsa akan waɗannan shubuhohin, ma'ana warware waɗannan shubuhohin don a gwada ma mutane ba hujjoji ba ne. Yuridul mukhalifuna fi hadha al-mawdu'i ba'd al-i'tiradati wash-shubuhati liyadda'imu ra'yahum al-qati. Mala ya ce masu saɓawa, al-mukhalifuna, waɗanda suke saɓawa bisa ga tahiya ta magabata, waɗanda sun ka saba ma salaf, sun saba ma annabi, sun saba ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sun saba ma tabi'ina da atba'u tabi'ina. To suna kawo wasu abubuwa fi hadal mawdu'i, a wannan mawdu'i da muke magana akan shi na tawassuli. Me suke kawo? Ba'd al-i'tiradat wa shubuhati, suna kawo wasu abubuwa da suke gittawa da su da wasu shubuhohi.
Suna kawo wasu shubhohi liyadda'imu ra'ayahum, don ɗaya su ƙarfafa ra'ayinsu, don su ƙarfafar da ra'ayinsu al-khati, ra'ayinsu wanda yake kurakurai na kurakurai, wanda ba daidai ba, wanda ke bisa kuskure. Wa yuhimuna al'amma bi sihhatihi, suna gwada ma jahilai cewa wannan ra'ayin nasu wanda yake kuskure ne, suna gwada musu ingancin shi, suna gwada ma jahilai cewa ra'ayinsu ingantacce ne, suna cusa musu wani wahami da ɗauke hankulan jahilai don su gwada musu wannan ra'ayin nasu ingantacce ne. Wa yulabbisul amra alaihim, su rikitar da al'amari gare su, su rikitar da su don su ruɗar da su. To wa a'rada fi ma yali hadhihi shubuhat, mala ya ce wa a'ridu, ina bijirwa, fi ma yali, ga abin da ke tafe, hadhihi shubuhat, wato ina gitto ma waɗannan shubuhohin, wahidan isra wahid, ɗai bayan ɗaya, haka zan zo in gitta musu duka, in yi bayani akan su guda guda. Wa aruddu alaiha, in yi raddi a kansu, kuma raddan ilmiya, raddi na ilimi, ba wai raddi na surutu ba, zan yi raddi na ilimi. Muqtani'an insha Allahu bima yuqarriru ma bayyantuhu fil fasl as-sabiqi, wato ina mai wadatuwa, muqtani'an, ina mai wadatuwa, insha Allah, in Allah ya ina wadatuwa, bima yuqarriru, da abin da ke tabbatar da, ma bayyantuhu, abin can da ni bayyana shi, fil fasl sabiqi, a cikin fasalin da ya gabata, wanda ni bayanin nau'o'in tawassulin nan wato guda uku waɗanda suka halitta. Wa yansajimu ma'ahu, kuma wanda yake yana tsaruwa ya saƙu tare da shi. Duk abin da zan kawo insha Allahu, abin da ke tabbatar da bayanin da ya gabata cikin fasalin da ya gabata ne, kuma ya tsaru tare da shi. Wa yuqni'u, kuma ya kasance ya wadatar, ya wadatar da kulla mukhlisin, duk mutumin ƙware mai ikhlasi, duk wanda adda ikhlasi ya zan da gaske kai bakin gaskiya saboda Allah, to zai wadatar da shi. Munsifin, kuma mai adalci. Wa yadhidu kulla iftira'in, kuma yana ɓata kowace ƙirin ƙarya, duk ƙirin ƙaryar da ‘yan bid'a kai, ƙirin ƙaryar da suka yi alaina a kanmu, bil baɗil, bisa ga ƙarya, suna cewa wai ahlus sunna salafawa ba su son annabi. Kaga ƙirin ƙaryar da suka yi kenan, saboda suna cewa ba a tawassuli da zatin. Kaga waga ƙirin ƙarya ce. Wa billahi ta'ala wahdahu at-tawfiqu wa huwa al-musta'an. Muwafaqa ga Allah take shi kadai, Allah ɗaya ka ba mutum muwafaqa ya kasance bisa ga daidai, kuma Allah nan shine wanda ake neman taimako gare shi. To muna neman taimakon Allah ya ba mu ikon yin daidai. To waɗannan shubuhohin su ne malam zai rinka kawowa kamar yadda ya alƙawali ɗaya bayan ɗaya. Ce ash-shubhatul ula, ga shubha ta farko. Hadisu istisqa'i Umar bil Abbas radiyallahu anhu. ‘Yan bid'a suna amfani da hadisin roƙon ruwan da Umar ya yi, hadisin Anas na roƙon ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi amfani ya yi tawassuli da Abbas, Allah da su. Wannan ‘yan bid'a sai suka ɗauki wannan hadisin, sai suka karkatar da ma'anar shi, wadda ma'anar gahili take, Ga duk mai hankali mai ikhlasi ma'ana ga hili dage. To sai sun karkatar da ma'anar shi zuwa ga wata ma'ana wadda su suka nufi saboda su rikitar da mutane. Kun san dan bid'a mutumin banza ne. Yahtajjuna ala jawaz at-tawassul bi jafil ashkhas, suna kawo hujja wato akan haliccin yin tawassuli da alfarman wasu mutane, alfarman mutane, wai ana tawassuli da alfarman wasu mutane ga Allah, Allah don alfarman wane, Allah don darajar wane, wa hurmatihim da alfarmarsu, wa haƙƙihim da haƙƙinsu. Suna kafa hujja bi hadisi Anas sabiqi, da hadisin can na Anas wanda karatu akan shi ya gabata. Hadisin Anas wanda karatu akan shi ya gabata na neman ruwa, neman sha da ruwa da Abbas, Umar yayi, wato da Abbas, tawassulin da Umar yayi da Abbas na neman shi yayi addu'a a samu ruwa. To shi suke kafa dalili da shi akan cewa ana tawassuli da nema da alfarma wani. Don haka su a wurin su yan bid'a kana iya cewa Allah don albarka Shehu, Allah don albarka Abdul Qadir, Allah don albarka Muhammadu Bello, Allah don albarka wa. Kana iya cewa haka na a ra'ayin yan bid'a, a fahimta yan bid'a, gurguwar fahimta da gare su, su iyaka fahimta suke nan wai ana yi. Wasu jahilci gare su, wasu kuma suna da ilimi da ganganci, son rai, saboda bid'a ta riga ta musu tsatsa cikin zuciya, duk abin da annabi sunna bai ba su shawa. Shi abban bid'a ta shiga ga zuciyarka, sunna ba ta baka shawa. Inda duk ko ya kasance an kai sunna annabi ba ta baka shawa, to kana cikin matsala, ka halaka. In an kawo maka sunna, hankalinka ba zai ɗauka sunna ɗin ba, saboda ba ita ce kake bege ba. Abinda kake bege ita ce bid'a. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma? Qala kadhalik wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kwabban shari'a za a samu kunkuntattar rayuwa, bai gane gaskiya, bai fahimtar addini na gaskiya, zai zama cikin kuncin rayuwa. Duk wanda ya bar shari'a, ya kau da kai daga alkur'anin Allah, ya kau da kai daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla nuslihi jahannama wa sa'at masira. In mutum ya saba manzon Allah, Allah ce nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta mai abin da ya jibinta. Bid'an nan da ya jibinta sai a yi ta gwada mai shawarta, sai ta shige mai ga zuciya, duk wani abu na sunna bai shiga. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, kuma ƙarshe mu shigar da shi wutar jahannama. Wa sa'an masira, ta yi muni, makoma ta yi muni. Saboda haka abin da ya kamata ya kasance kana shawar shi ita ce sunna. Ka zan mai shawar sunna, ka zan mai farautar sunna, ina za ka same ta ka riƙa. To sai suna kafa hadisi hujja ga haliccin tawassuli da alfarmar wasu ko haƙƙin wasu ko darajar wasu mutane. Suna kawo hujja da hadisin Anas na roƙon ruwan da Umar bin al-Khattab ya yi da tawassuli da ainihin Abbas bin Abdul Muttalib bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yake cewa inna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wato yadda magana take, wato Umar dan Khattab Allah da shi, kana idza qahatu, ya kasance idan sun ka shiga cikin fari, in suka samu fari, istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib, sai ya nemi ruwa Da neman addu'a Abbas ɗan Abdul Muttalib. Abbas ɗan Abdul Muttalib, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwan uban manzon Allah, da shi da uban manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Abbas. Faƙala, sai shi ce, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Qala fayusqawna. In Umar ya tafi addu'a ta roƙon ruwa, in an kai ta wurin roƙon ruwan, to Umar sai shi addu'a bayan ya nemi Abbas ya yi addu'a, shi ko Umar sai shi tashi. Abinda Umar ka cewa, Allahumma ya Allah, inna kunna natawassalu ilayka, mun kasance muna tawassuli zuwa gare ka, bi nabiyina, da annabinmu, fatasqina, sai ka shayar da mu ruwa. In muna buƙatar ruwa, in mun ka samu hari, da annabinmu muka tawassuli, mu roƙe shi shi yi muna addu'a Allah ya ba da ruwa, kuma sai ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Amma mu yanzu tunda annabi kenan baya nan, annabi ya riga ya bar duniya, babu yadda za mu yi mu ce ma annabi ya roƙa muna ruwa, mu nemi addu'a gare shi. Don haka yanzu na tawassalu ilaika, yanzu muna tawassuli zuwa gare ka ya kai Allah, muna neman kusanta zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da addu'ar ammi annabinmu. Yanzu ammin annabinmu muka tawassuli da shi, saboda shi an raye. Manzonmu, annabinmu da ka aiko muna sadda yana raye, da shi muka tawassuli mu roƙi Allah ya muna ruwa. Yanzu ko babu annabinmu, ammin annabinmu Abbas, da shi muka tawassuli, mun yi tawassuli da shi. Faskina, don haka Allah ka shayar da mu ruwa. Ka ji addu'ar ta shi Umar wadda ya kai: Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatusqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Haka an Umar ka addu'a in ya zo wurin roƙon ruwan. Kaga ya nemi Abbas cewa ya roƙi ruwa, kuma an hita wurin roƙon ruwan, shi ma Umar ga tashi addu'a. Wato kamma Umar yana cewa Allah ka karɓi tawassulin ga da mun kai da ammin annabinka, addu'ar da zai muna Allah ka karɓa. Abinda shi Umar ka roƙo kenan. Ƙala Anas ya ce fayus ƙauna, sai a shayar da su ruwa, sai su samu ruwan sama, sai Allah ya ba da ruwa. Kaga kenan irin wanga tawassulin ta neman addu'a ga mutumin kirki, kaga ya halitta a musulunci a yi tawassuli da neman addu'an mutumin kirki. To shi ba su ba nan sun ka ciba hadisin ba, sai suka karkatar da hadisin daga ma'anar shi ta haƙiƙa ne wadda ta gaskiya, sun ka ɗauko ma'anarsu ta son ransu sun ka ba hadisin, wanda duk magabata na kirki babu wanda ya fassara hadisin yadda su ‘yan bid'a sun ka fassara shi. Fa yafhamuna min hadha alhadisi anna tawassul Umar radiyallahu anhu innama kana bi jahil Abbas radiyallahu anhu. Wai su abin da suke fahimta bisa ga gurguwar fahimtar tasu wadda ba daidai ba, min hadha hadisi, abin da suke fahimta daga wannan hadisi, anna tawassula Umar, tawassulin Umar radiyallahu anhu, tawassulin da Umar yayi da Abbas, innama kana bi jahil Abbas, wai da alfarma Abbas ma yayi tawassuli, tunda ya ce wa inna natawassulu ilayka bi ammi nabiyyina, bi ammi nabiyina, muna tawassuli zuwa gare ka da ammin annabinmu. Su ‘yan bid'a sai suka ɗauki wannan tawassuli Umar ya yi shi ne da ya ne da alfarma Abbas, bijahil Abbas, bi ammi nabiyina. Sai suka ɗauka bi ammi nabiyina, sai ɗauka bi jahi ammi nabiyina, haka suka ɗauka bi ammi nabiyina, sun ɗauke shi bi jahi ammi nabiyina.
Wai akwai jahu wanda an ka shaye, ko bi haqqi ammi nabiyina, ko bi hurmati ammi nabiyina, ko bi zati ammi nabiyina. Haka sun ka ɗauki hadisin. Radiyallahu anhu wa makanatihi, da matsayi ne inda Allahi, a wurin Allah. Wai Umar ya yi tawassuli ne da alfarma Abbas da matsayi ne wurin Allah subhanahu. Tawassulu bi nabiyina fatusqina wa inna natawassalu ilayka bi annabiyina fasqina. To Umar bai ce haka nan ba sai da ya zo ya samu shi Abbas din, ya ce yayi addu'a. Ba wai ambaton Abbas din ɗaya na ba shi a tawassulin na Umar ba, a'a, tawassulin na Umar ya yi shi tun kamin ya yi wa ga addu'a. Sai da ya zo ya samu Abbas, ya ce Abbas ya roƙi Allah ya yi ruwa, a tafi a yi roƙon ruwa. Abbas ya karɓa mai kuma. To shi ko Umar da ya zo shi na ya kawo ga addu'a don neman Allah ya karɓi addu'ar da Abbas zai yi. Shi amma su ‘yan jahilai ‘yan bid'a sun ɗauki wannan iyakar dai abin da Umar ya yi ambaton Abbas ne ya yi cikin addu'ar shi, shi kenan. Bai wata magana ba ta gabata ga tsakani ne da Abbas ba ta cewa shi Abbas ya roƙi Allah ya ruwa. Iyaka dai ya zo wurin roƙon ruwan ya ce Allah muna tawassuli da amin annabinmu, shi kenan abin da suka ɗauka kenan. Fi du'a'i, a cikin addu'ar shi. Waɗalaba minhu lillahi an yasqiyahum, wato yan nema daga Abbas, wato ya roƙi Allah an yasqiyahum min ajalihi. Wato su abin da suke fahimta iyaka dai ya ambaci Abbas ne cikin addu'ar shi. Waɗalaba minhu, kuma ya nema da gare shi, lillahi, ga Allah, an yasqiyahum min ajalihi, wai Allah ya shayar da su ya ba su ruwa saboda Abbas din. Kun ga tawassuli da alfarmo wani kenan. Wa qad aqarrahu sahaba ala zalika. Sannan sahabbai duk sun yi ikirari, sun tabbatar da wannan gashi Umar. Aikin gada Umar yayi na tawassuli da Abbas da ainihin cewa Allah ya yi ruwa saboda Abbas, to duk sahabbai sun yarda da wannan, ba wanda ya mai musu. Wannan shine ra'ayin yan bid'a. Wato iyaka abin da Umar yayi, iyaka ya zo wurin addu'ar shi kawai ta roƙon ruwa, ya ambaci Abbas cewa Allah yanzu muna tawassuli da ammin annabin, cewa da Abbas ka shayar da mu ruwa. Iyakar abin da yake nan. Kuma sadda yake wannan sahabbai suna nan cike, don shine khalifar manzon Allah na biyu. Don haka sahabbai suna nan kuma ba wanda ya mai musu. Da shi suke so su kafa dalili akan cewa ana tawassuli da alfarma wani mutum. Ala zalika fa afada bi za'amihim ma yadda'una, gariya wasu wannan ya fa'idantar da abin da suke da'awa na cewa ana tawassuli da albarkar wani ko darajar shi ko zatin shi. Wa amma sababu uduli Umar, to abin da a haƙiƙanin gaskiya, wato karkatar da Umar ya yi, me as-sanadiyar Umar ya bar annabi ga tawassuli ya dawo ga Abbas? Me a dalili? Me yasa Umar bai yi tawassuli da annabi bayan mutuwar shi ba sai ya dawo ga Abbas? Misa haka nan? Su ‘yan bid'a abin da sun ka ɗauka daban, kuma abin da ahlus sunna suka ɗauka daban. Wanda ahlus sunna suka ɗauka shine gaske ɗin, kuma na ‘yan bid'a wato ƙarya ne. Abinda suka gani shi asababin da yasa Umar ya karkata daga annabi, daga tawassuli da annabi ya tawassuli da Abbas, ƙarya ce, ba haka al'amarin yake ba. To shine malam ya ce wa amma sababu uduli Umar, wai sadadiyar karkata Umar radiyallahu anhu, Allah da shi, an tawassul bin rasul, ya karkata daga tawassuli da manzon Allah ya bari, Bi za'amihim, ariya wasu yan bid'a, wa tawassuluhu badalan minhu bil Abbas, da yin tawassuli ne canji daga tawassuli da annabi sai tawassuli da Abbas. Mi asababi wanda ya sa Umar ya bar tawassuli da annabi bayan mutuwar shi ya dawo tawassuli ga Abbas? Me yasa haka nan? Su ariya wasu ga abin da suke cewa, radiyallahu anhu: fa inna ma kana li bayani jawaz at-tawassul bil mafdul ma'a wujud al-fadil, laysa ghayru. Kawai abin da suka ce, ai ba wani abu na yasa Umar ya bar tawassuli da annabi bayan ya mutu ya dawo ga Abbas ba, wannan yana nuna halaccin tawassuli da wanda an kafiya ko da ga wanda ya hice. Ai Umar ya san annabi ya yi Abbas nesa ba kusa ba, amma duk da haka nan yana ganin halan ne ya yi tawassuli da Abbas, duk da yake shi ne wanda an ka biya. Wai dalilin da ya sa ɗaya Umar ya yi wanga tawassuli da Abbas kenan. Ba wai lalura ce cewa tun da annabi ya mutu kuma addu'a ta aka nema ya yi sadda yana raye, yanzu ko bai iya yi. Idza mata insanun in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Aikin mutum ya yanke, shi ma annabi mutum ne kuma ya riga ya mutu, don haka da aikin kowa ya yanke nashi ya yanke. Addu'a kuma aikin shi ne, kuma bai iya addu'a tun da ya mutu, sai ya dawo ga wanda ka iya yin addu'a, shine Abbas. An fahimta ko? Ba wai ga annabi ga Umar ba, ga annabi ga Abbas, a ce kowannensu yana raye, Abbas raye, annabi raye, sai Umar ya bar tawassuli da annabi sai ya dawo ga Abbas, sai a ce to wannan yana nuna jawazu at-tawassuli bil mafduli ma'a wujud al-fadili, saboda shi annabi lokacin babu shi. Amma inda annabi yana raye, haka kawai Umar ya bar tawassuli da shi ya dawo ga Abbas, sai a ce to wannan yana nuna halaccin tawassuli da wanda an kafiya ko da ga wanda ya fi shi. To amma sadda Umar yake wannan tawassulin da Abbas, shi annabi babu shi, babu shi lokacin, kuma buƙatar gada ake da ita gare shi ba wadda ka yiwa bace, tunda buƙatar addu'a ta, kuma bai iya addu'a bayan ya mutu. Sai an Umar yayi ya dawo da tawassuli ne ga wanda an raye, shine Abbas, wanda ke iya yin addu'a. Kuma duk sahabbai suna nan, ba wanda ya Umar musu. Kaga wannan ya zo ittifaqin sahabbai duka sun yadda da cewa ana tawassuli da wato wanda yake raye ne, ba wanda ya mutu ba. Wanda ya mutu ba a tawassuli da shi. Don haka bayan mutuwar annabi, sahabbai ba su sake tawassuli da annabi ba bayan ya mutu. Duk sahabbai, ba sahabin da ya yi tawassuli da annabi bayan mutuwar shi, saboda dama tawassulin da suka yi da annabi tawassuli ne wanda mai rai ɗaya aka yi ne da shi, shine neman addu'a annabi. Ai da ma ba suna cewa Allah don albarka annabi na ba, su cewa haka nan. Babu sahabin da ka cewa Allah don albarka annabi, Allah don alhorma annabi, Allah don haƙƙin annabi, Allah don zatin annabi. Babu sahabin da ya taɓa irin wanga tawassuli. Inda haka suka yi, sai a ce to tun da yana raye sun yi haka, to in ya mutu sun dawo ga wani, to wannan shikenan. To amma tawassulin suka yi da annabi sadda yana raye, to bayan ya mutu wannan tawassulin bai yiwuwa ne, tunda addu'a ta suka nema ga annabi, kuma yanzu annabi ya mutu, wa ka yin addu'a? Wanda an raye. Sai sun ka dawo ga Abbas da an raye. To malam ya ce wa fahamuhum hadha khati'un, wa ga fahimtar tasu kuskure ce, ba fahimta ƙwarai ba ce. Wa tafsiruhum hadha mardud, kuma fassarar da sun kai mun ga hadisi mardud ne, abin raddi ne, ba a karɓe ta ba, ba su yi ma hadisin fassara ƙwarai ba. Fassarar su ta saba mu fassarar magabata game da hadisin. Su ne suka kirkiro wannan fassara cikin ra'ayinsu da kansu da son zuciyarsu.
Saboda shi ɗan bid'a kullum abinda ason zuciya ta shi yake ɗauka shi addini. Min wujuhin kasiratin, wannan abin da yasa za mu gane cewa fahimtar su kuskure ce, tafsirin da sun kai ma hadisin ba a karɓar shi saboda wajihohi masu yawa. Ahammuha, mahi muhimmanci daga cikin wajihohin, inna min alqawaid almuhimma fi shari'ati alislamiyya anna an-nusus ash-shar'iyya yufassiru ba'daha ba'da. Abu na farko, yana daga cikin ƙa'idodi muhimmai, akwai wasu ƙa'idodi muhimmai fi shari'ati waɗanda suka tabbata a shari'a al-islamiyya, shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ta tabbatar da wasu ƙa'idodi waɗanda suke muhimmai. An gane ko? Kai wani na annan nususar shar'iyya, cewa nassosin shari'a yufassiru ba'daha ba'da. Wannan shine ƙa'ida daga cikin ƙa'idodi na shari'ar musulunci. Wagga ƙa'ida ko tana da muhimmanci, cewa nassosi na shari'a wasu nassosi su suke fassara wasu. Nassi guda, in dai wannan maudu'in na kamin ka ce babu kaza, to sai ka binciki sauran nassosin, ko kamin ka tabbatar da kaza da wani nassi, to sai ka binciki sauran nassosin da suka yi magana akan wannan maudu'in. In duk sun tabbatar, shikenan sai ka tabbatar. In ma duk sun kore, to sai ka kore, bayan binciken nassosin duka, ka yi istiqra'in su duka, ka bibiye su. An gane ko? Wala yufhamu shay'un minha, ba a fahimtar wani abu daga cikin nassosin shari'a fi maudu'in ma, ga kowane irin maudu'i ne, bi ma'azilin an baqiyatin nususi, bi ma'azilin an baqiyatin nususi, ba tare da an nemi sauran nassosi ba. An a hita batun wasu nassosi, a ɗauki nassi guda a yi hukunci da shi, ba yiwuwa ga shari'a. Alwari da tafi nassosin da suka turgo a cikin wannan matsala din, a wannan maudu'in. To wa bina'an ala zalika, to gini akan wannan ka'ida da yake malaman addini sun santa, cewa nassosin shari'a wasu na fassara wasu, ba a tabbatar da, ba a fahimtar wani abu daga cikin abin da nassosin shari'a suke nunawa ga wani maudu'i, ko wani irin maudu'i ne, sai an tattara sauran nassosin tukuna. In an ka tattara su duk sun ka bada wannan ma'ana, shikenan sai a tabbatar da ma'anar. To mala yace wa bina'an ala zalika, to don ginawa akan haka, don mu yi gini akan waga ka'idar, mala yace fa hadithu tawassul Umar as-sabiqi innama yufhamu ala daw'i ma thabata min ar-riwayati wal ahadith al-waridati fi at-tawassul ba'da jam'iha wa tahqiqiha. Mala yace to don wannan ne sai mu ce hadisin ga na tawassulin Umar wanda ya gabata, tawassulin da Umar ya yi da Abbas, innama yufhamu, ana fahimtar shi ne ala dau'i ma sabata, bisa ga hasken abin da ya tabbata minar riwayati, na riwayoyi, wal ahadithul waridati, da wasu hadisai waɗanda suka tuzgo fit tawassuli, waɗanda suke magana akan tawassuli, waɗanda suke magana akan tawassuli, ba'da jam'iha, bayan an tattara su duka, an tattaro wannan hadisi, wannan hadisin, wannan hadisi, an tattaro su, wata haƙiƙi, kuma da tabbatar da su cewa lalle abin da suke karantarwa kenan, abin da suke magana kenan. To sannan za a yi ma hadisin ga na Umar, na tawassulin Umar hukunci da cewa ga abin da manuwa hadisin. Wa nahnu wal muhalifuna muttafiquna, da mu da waɗanda a ƴan bid'a masu saba muna, To mun yi ittifaki da mu da su duka akan mi? Ala anna fi kalami Umar, cewa cikin maganan nan ta Umar da yayi cewa kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina, a cikin wagga magana ta Umar, to shay'an mahzufa, akwai wani abu da an ka shaye. Mu mun yadda akwai abin da an ka shaye, su ma sun yadda, bisa ga sanin ƙa'idodi na arbiya. Duk mun san da haka. Su ‘yan bid'a sun yadda an shahe wani abu, mu ma mun yadda an shahe wani abu, amma inda saɓani yake tsakanin mu, menene an ka shahe? Su sun ɗauki abin da aka shahe saɓanin abin da mu muka ɗauka mu Ahlus sunna. Su ‘yan bid'a abin da suke kaddarawa daban, kuma mu Ahlus sunna abin da muke kaddarawa daban. To da kaddarawa su da tamu, sai mu ga wace akan shari'a. Ya za mu gane wadda akan shari'a? Tattara sauran nassosi duka waɗanda ke magana akan wannan, nan za mu gane abin da a shari'a da ƙaddarowanmu da tasu wacce a daidai, abin da muka kaddara da wanda suka kaddara, wanda an ka shaye cikin maganar ga ta Umar, wani a daidai daga cikinsu? Don tun da dai mun yarda da akwai abin da aka shaye wannan wurin, kuma su sun yarda, kaga babu jayayya dai cewa an shahe wani abu ko shi wannan babu jayayya tsakanin mu da su. Kowa ya yarda da cewa an shahe wani abu. Labudda lahu min taqdirin, to ba makawa ko a kaddara wannan abin da aka shahe. To in an shahe wani abu, su sun yarda, mu mun yarda, to mina na an ka shahe, dole sai an kaddara shi. Hadu taqdiru, mala ya ce wannan kaddarawa din, abin da ake kaddarawa nan wanda aka gani shine an ka shahe, imma an yakuna, imma dai ya zama kunna natawassalu bi jahi nabiyyina wa inna natawassalu ilayka bi jahi ammi nabiyyina. Ko dai ya zama abin da za a kaddarawa shine jahu, inna natawassalu bi nabiyyina, ma'ana bi jahi nabiyyina, a kaddara jahu ko, tunda dai kowa ya yarda da abin da an ka shahi, an shahi wani abu. To in ma dai ya zama kamar yadda su ra'ayin yan bid'a yake, kunna natawassalu bi jahi nabiyina, tunda natawassalu bi nabiyina ne, to natawassalu bi jahi nabiyina, an shahi jahu. Wa inna natawassalu ilayka bi jahi ammi nabiyina, kuma wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, shi ma bi jahi ammi nabiyina, shi ma sai an ka shahi jahu. Wannan ala ra'ayihim hum, bisa ga ra'ayinsu su yan bid'a.
Ta tausan da aka annabi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haka Allah ya subanta shi. Hace manzo, laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin kawunan dangantaka ko ta matsayi, azizun alaihi ma anittum, duk abin da za ku wahala to abu ne mai wuya ga annabi. Annabi bai son wahala ko kaɗan. Annabi na da tausayi ga al'ummar shi, bai son al'ummar shi da wahala ta duniya da ta lahira. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne gare ku ku samu tsira. Annabi na kwaɗan al'ummar shi su tsira. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma ga muminai annabi mai tausayi ne kuma mai rahama ne. Saboda haka lokacin da wannan bakawun ya zo da wannan buƙata, kai tsaye sai annabi ya karɓa cewa zai yi addu'a, kuma sai ya yi addu'a. Fada'a sallallahu alaihi wasallam lahum rabbahu, sai annabi ya roƙa masa ubangijin shi, ya ɗaga hannu saman mimbarin sai da an kaga fari hamutan shi, sai ya kama addu'a: Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. So uku annabi bai aje hannuwan shi ba sai da ruwa suka gangaro ga gemun shi. Nan take sai Allah ya ce suka duba gabas dutsen Sal'a babu komi, gabas tsakaninsu da dutsen Sal'a babu wani gida, ba wani ɗaki, amma suka duba ba su ga guntun girgije ba. Amma kawai da addu'an nan ta annabi sai ga girgije ya taso kamar garkuwa, ya zo ya kawo tsakiya, ya buɗe, ya faɗi, shikenan ruwa sun ka rinka sabkowa. Kuma an ka zauna har sati ɗaya lemar ruwa ɗaya ke ba ga rana ba. Sai da wani ya dawo ko shi wannan ya roƙi annabi kuma ya yi addu'a, ya koma tawassuli da annabi, annabi ya yi addu'a ruwan su ɗauke, saboda ruwan sun yawa, gidaje suna ta roshewa. Kun san in an ka samu matsalar ruwa suka yawa sai roso na gidaje, an samu roso na gidaje, an samu dabbobi sun yi ta mutuwa, hanyoyi sun yanke ta amma ba a iya yi saboda ruwa. Annabi ya koma addu'a kuma an ka jaye ruwan daga Madina, amma wasu wurare ana ta ana yi bisa ga duwar watsu da gyabba da sauransu. To da annabi ya karɓa wannan buƙata ta wannan bawan Allah saboda tausan al'ummar shi, don annabi ya san ba buƙatar ga ta wanga ba ƙauyen ɗaya ba, ta al'umma ce gaba ɗaya. Saboda haka sai annabi ya karɓa ya yi addu'ar. Wastajaba subhanahu du'a nabiyyi, sai ko Allah ya karɓi addu'ar annabin shi. Annabi ya karɓi buƙatar banga bawan Allah ta yi addu'a, kuma annabi ya yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Wa rahima ibadahu, sai Allah ya rahama ga bayin shi. Wa nashara rahmatahu, ya watsa rahamar shi. Wa ahya baladahum, ya rayar da garin su almaita wanda yake ya mace saboda fari, sai Allah ya saukar da ruwa. Wannan misali ne daga misalin cewa sahabbai in suna da buƙata ga annabi tasu ta kansu koko ta jama'a gaba ɗaya, isku annabi koko wata musiba ta sauka ana son ta gushe, to ba tsayawa suka yi can inda suka su ce Allah don albarka annabi ka gudda mana kaza, Allah don albarka annabi ka yi mana ruwa. Ba haka sahabbai ka yi ba, isku annabi suka yi, sai su roƙe shi kamar yadda ainihin Umar yake isko annabi kuma ya koma ga Abbas daga baya, kamar yadda wannan ba ƙauyen ya isko annabi kan mimbari, bai zama ne gida ne ba, ya isko annabi ranar Juma'a bisa mimbari, ya getta mai wannan buƙata, kuma annabi ya saurara mu buƙatar saboda tausan da aga annabi ya roƙi Allah, nan take Allah ya saukar da ruwa. Ashe kenan mi a hanyar sahabbai wajen tawassuli da annabi? Addu'a annabi suka bida. Mi ka nuna addu'a annabi ta suka bida? Ba gidansu suka tsaya su ce don albarka annabi ba, isko annabi suka yi. Inda don albarka annabi suke cewa ai babu buƙatar su isko annabi, amma isko annabi suka yi su nuna mai ga buƙata, addu'a suka so, sai annabi ya musu addu'a. A nan ya kamata dai mu tsaya, nan za mu tsaya insha Allah. Sauran abin nan duk ga sunan da dalilai. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.